Da ake ciki dai yanzu yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Iran ya ɗauki wani sabon salo, duba da kowace ƙasa tana kaiwa kowace hari a kowace rana. A yau ne dai Iran ta kai wasu munanan hare-hare akan Isra'ila, abin da ya faru da Isra'ila wanda ba ta taɓa tunaninsa ba, ganin Isra'ila tana taƙama da cewa ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa bayanan sirri a Gabas ta Tsakiya. To amma abin da ya faru da ita a yau ta yi mamakinsa sosai, ganin cewa ba ta taɓa tsammanin cewa za a kawo mata hari ba har filin jirgin sama. Wannan da kuke gani dai wani ɓangare ne na filin jirgin sama da yake babban birnin ƙasar, wato Tel Aviv. Kuna ganin da yace aka yi musu ɓanna, aka ƙona wajeje sosai, abin da ba su taɓa tsammani ba shine ya faru. Haka zalika tarin mutane suna can a tashar jirgin sama suna neman yacce za su yi su gudu daga ƙasar, a yayin da a yanzu babu damar jirgi ya tashi a ƙasar saboda suna da fargabar hari ta kowace ƙasa. Shin wani kallo kuke wannan yaƙin a ganin ku? Wani sabon salo ne yaƙin nan zai ɗauko nan gaba? Shin kuna ga wannan zai zama sanadiyar yin silan yaƙin duniya na uku ko kuma a'a? A halin yanzu dai Iran ta gargaɗi ƙasar Amerika da cewa Amerika ta kar ta kuskura Isra'ila tallafin kayan yaƙi, in kuma ba haka ba faɗa zai haɗa har da kowa da kowa. A yayin da su kuma a nasu ɓangaren Amerika suka yi wa Iran warning da cewa Iran in har ta yi kuskuren yin barazana gare su, to za su iya kai mata hari da dukkanin ƙarfinsu. To duba da yadda mutane da yawa suna duban wannan faɗan da ake tsakanin Iran da kuma Isra'ila cewa Amerika ce da ƙasashen yamma suka sa su yi wannan. Cikin wannan satin ma da ya wuce, Donald Trump ya yi alƙawarin cewa in har Iran za ta ƙera makamin nukiliya, to za su kai mata hari. Sannan kuma ƙasashe da yawa na duniya kun san ba sa so Iran ta ƙera nukiliya saboda suna ganin za ta zama barazana a gare su, musamman a Gabas ta Tsakiya.